Masu kallon mu, barkanku da sake kasancewa tare da mu a wani sabon shirin na Rigar 'Yanci. Shirin Rigar 'Yanci dai shirye da ke tattaunawa da 'yan siyasa da kuma ƙwararru a fannoni daban-daban don tattauna akan al'amura da ya shafi dimokuraɗiyya da kuma muhimman ayyuka da gwamnati take aiwatarwa. Duk da ƙoƙarin da ake domin samar da ribar dimokuraɗiyya ga al'umma da kuma kawo ayyuka na ci gaban ƙasa. To a yau a cikin shirin na Rigar 'Yancin kuwa, wanda ne Aminu Ɗahiru jagoranta, muna tare da Dr. Lawal Aminu Bala, wanda a yanzu haka shine babban manaja na hukumar nan da ke kula da sha'anin harkar kayayyaki na gwamnati da kuma wato kayayyakin da ake sarrafa da kuma waɗanda aka daɗe bai amfani da su ba, domin ganin cewa an daɗa inganta su ta yadda za su zama masu amfani a ƙasa. Wanda ya kasance tare wanda kuma ƙwararre ne akan abin da ya shafi harkar kuɗaɗe, ko kuma in ce harkar tafiyar da al'amuran da ya shafi kuɗi da kuma al'amuran banki da kuma al'amuran da ya shafi makamantan haka ma da tattalin arziki. Wanda ya kasance tare da mu, inda kuma za mu duba batutuwa da dama da ya shafi batun tallafi da gwamnatin Najeriya ta janye daga ɓangaren albarkatun man fetur, da kuma irin yawan kuɗaɗen haraji da ake tafkawa al'ummar ƙasa, har ma da irin basussuka da gwamnatin take yawan ciyowa, wanda da yawa 'yan Najeriya sun fara kokawa, masana suna ganin kamar illa ne ga tattalin arziki. To yau dai dakta zai warware mana zare da abawa a game da batun shi tallafin, har ma shi kan basussuka da kuma wasu ayyuka ma da ya shafi ta kanta wato ma'aikatar da yake shugabanci a jihar Katsina. To dakta, barka da kasance tare da
Barka da yau, barka da yau Malam, ina godiya.
To dakta, bari mu duba batutuwa da dama wanda ke a yanzu haka za mu ce 'yan Najeriya sukan yawan tambayoyi, suna son su samu cikakken ba'asi a kai da kuma inda abubuwan suke da yake musu duhu. To a matsayinku na masana, ku ne kuke da hurumin da za ku iya ba da, za ku iya warware mutane, kuma sannan ku iya fashin baki da za a fahimta. Na daidai, 'yan Najeriya suna duba batun shi kan subsidy da ake magana. Ana ganin tun Najeriya ta zo da wani tsari tun lokacin da ya shugaban ƙasa aka kaddamar da kuma ce aka rantsar da shi, ya ce ya janye tallafi daga ɓangaren albarkatun man fetur. Kuma dama tun mai janye, akwai masana da yawa suke cewa idan ba a janye tallafin nan ba, to fa Najeriya ba za ta kai inda ake tunani ba. Kuma kamar ana tafiya ne akan wasu suna ganin ana tafiya ne akan igiyar ruwa, komai zai iya faruwa. To amma ana janye tallafin nan sai abubuwa suka rikice, komai ya ƙara tsada, 'yan Najeriya suka cikin wani tasko, matsaloli iri-iri. Kuma har yanzu suna ganin cewa janye tallafin nan bai fara haifar da ɗa mai ido ba. Sai gwamnatin an janye tallafi, amma kuma sai basussuka ake ta faman cewa. Shin me ke faruwa ne?
To, a'udhu billahi samil alim minash shaitanir rajim, bismillahir rahmanir rahim. Malami ne, kamar yadda kai shinhiɗa, shi harkar nan dambarwar tallafin man fetur a Najeriya ta daɗe ana yin ta. Kuma da yawa masana da ke bibiyar al'amura akan tsari na tattalin arziki na duniya sun yarda cewa shi tsarin gudanarwar tattalin arzikin ƙasa shi yake sanya ƙasa ta zo da tsare-tsaren yadda za ta yi sustaining kanta, yadda za ta riƙe kanta har tsawon dogon zango na rayuwa. Ƙasashen duniya da suka yi tsarin mulki irin na America wanda ake ma capitalism, su sun yarda cewa babu buƙatar gwamnati ta sanya hannu a cikin al'amuran suka shafi kasuwa, kawai a bar ita kasuwa ɗin ta daidaita kanta, sannan kuma ta ba da yanayi wanda zai zama mai alfanu ga 'yan ƙasa da kuma ci gaban tattalin arziki. Tsarin kuma wanda ƙasashen China da Rasha suka ɗauka na socialism da kuma communism, su suna ganin cewa a'a, ai komi gwamnati ya kamata a ce take da mallakin shi, take da tasarrafin yadda za ta yi abin da ya shafi take da nata ne, ta ba wani ta ba, kuma ta inganta walwala da jin daɗin al'amuran 'yan ƙasa yadda take so, ba tare da shiga shigilo ta 'yan kasuwa ba da sauransu. To mu Najeriya, a Najeriya ƙasa ce wadda aka ɗora akan tsarin da ake ganin cewa bai kamata a kalli wancan tsari na America ba, tsarin gurguzu na cewa komi ya zama harka ce ta 'yan kasuwa. Yawan jarinka shi zai determine ɗin abin da za ka iya yi da ci gaban tattalin arziki da kuma maganganunka ko kuma in ce 'yancinka a cikin ƙasa. Suna ganin cewa idan aka ɗauki wannan, to ƙasai tana iya durƙushewa, duk da cewa tana da albarkatu na ma'adanai, tana da tsarin da ake ganin cewa za ta iya gogayya da kowace irin ƙasa ta duniya in aka yi la'akari da albarkatun ƙasa da kuma irin arzikin, ɗumbin arzikin da Allah Maɗaukakin Sarki ya yalwace ma ita ƙasai ta Najeriya, wanda da yawa daga shekarun da suka wuce, shekara 40 da suka wuce wasu, za ka samu cewa ƙasashen da suka ci gaba irin su Germany, irin su Ingila da America suna tsoron ƙasashe masu tasowa, wanda Najeriya tana daga cikin ƙasar da ake tsoro, ba don komai ba saboda irin arzikin da take da su, wanda ana ganin cewa idan ta farga ta fara amfani da wannan arzikin nata, to lallai za ta ce ma ƙasashen duniya ba nuri, saboda za ta samu ci gaban da ba a tunani. Wannan arziki na ma'adanai da kenan, sannan kuma tana da haziƙan mutane Wanda da yawa daga cikin an itifakin a duniya, babu wata hukuma ta duniya ta ƙasa da ƙasa wadda ake za ta iya kawo ci gaba na ake buƙata a duniyance wanda za ga cewa babu hannu, babu ruwa ko tsaki na ɗan Najeriya a ciki, wanda gogewar shi da ilimin shi ya sanya za a ba shi dama. To za ka ga kuma aka ba shi wannan damar, za ga yayi zarra wurin kawo ci gaban da duniya, sauyin juya halin da ci gaban da duniya take buƙata. To dukkan wannan al'amuran al'amura ne da ƙasashen duniya suka ji tsoron Najeriya, amma ƙasar sai aka ɗora ta cewa ya kamata ta ɗauki wani tsari wanda zai haɗa abubuwa guda biyu: ta kalli yanayin halin da take ciki na ci gaba wanda bata kai wani zango ba, balle ta iya cewa ta za a bar gwamnati ta sake tsarin harkoki kawai ya koma hannun 'yan kasuwa kamar yadda Amerika ta yi. Kuma ita ba ta da ƙarfi na kuɗi wanda za ta ce za ta irin tsari irin na Rasha ko tsari irin na China wanda komi mallakin a 'yan ƙasa ne. Sai aka ɗora ƙasa akan abin da aka ebo wancan tsari na Amerika, aka gutsuro wancan tsari na socialism na Rasha da China, sai aka haɗa, sai aka samar da tsarin gudanarwa na tattalin arziki wanda ake cewa mixed economic system, wanda ake ganin cewa gwamnati za ta iya shigowa ciki a fagen harkar tattalin arziki, ta control, ta sanya ma'auni, tana saisaita harkokin tattalin arziki a wani ɓangaren, wani kuma ɓangaren za ta sake shi ya zama cewa kasuwa ita ce za ta samar da yanayin da zai kawo daidaito na ci gaban tattalin arziki da kuma ci gaban ita kanta a ƙasai. To wannan shine tsarin da ƙasa ta ɗauka. To duk da cewa an taho akan wannan tsarin, haka shi aka yi har aka taho juyin juya halin da ya kawo shugabanci na sojoji, wanda dama shi tsari ne na kawai gwamnatin soja take son ta cimmawa, kawai za ta ba da doka kawai a yi, ba magana a tuntuɓa, a tuntuɓi 'yan ƙasa, ba magana a yi tuntuɓa na ƙwararru. Misali, da yawa idan shugabannin sojoji suka ga cewa ga abin da suke so su cimma, kawai za su kawo dokar su, su ce kawai haka za a yi, dole kowa ma ya bi. To wannan tsarin, yanayin da aka taho na sa tsari tsakanin mulkin demokuraɗiyya da mulkin soji, yana ɗaya daga cikin abubuwan da suka kawo ma ƙasa targaro tasgado wanda bai hau daidaito akan bigiran da zai kai ta ci gaban tattalin arzikin da irin ƙasashen da suka samu shugabanci tsayayye wanda ya ɗauki dogon lokaci suka samu, amma wanda ƙasar Singapore, Malaysia da ta samu, wanda Malaysia kaga shi shugaban ƙasar Malaysia Mahathir ya ɗauki dogon zango yana shugabantar ƙasai. Duk tsarin da ya zo da shi na shugaba, an ɗauki dogon lokaci ana aiwatar da wa'annan tsare-tsaren, wanda har ya kai ƙasar ta kai ga wani matakin da take a kai. To mu kuma za ka samu cewa an yi tsare-tsare, abin da ake cewa development agenda ko development blueprint, national development blueprint. An sha yin shi, ana yin tsare-tsaren da ake ganin cewa su ne za su iya kai ƙasar ga tudun mun tsira. To amma a aiwatar da wannan tsarin shine sai zama mu ƙalubale, saboda ƙalubale na ra'ayi na ɓangaranci, ra'ayi na san kai da babu, da kuma rashin kishin ita kanta ƙasai. Masu madafun iko za ga cewa sun yi mai da hankali akan ta ina ne za su yi abin da zai zama amfaninsu fiye da amfanin da zai ɗora ƙasa a matsayin ci gaban da za ta zama abin sha'awa ga kowa a idon duniya. To wannan ƙalubale da aka samu na koma baya, kwan gaba kwan baya tsakanin mulkin demokradiyya da mulkin soji har zawowar demokradiyya shekara ta 1999, wanda ya fara ɗora babban bigire da aka kawo mulkin demokradiyya, wanda ake ganin cewa shine mulki da yake aka asasa akan ra'ayin al'umma 'yan ƙasa. Mulki ne wanda 'yan ƙasa su ne suke cewa wane kai muka cancan, muka yadda ka zo ka jagorance mu, mun yadda cewa za ka kai mu wani tudu na mun tsira. To me ya sanya shekara 1999? Saboda an sha wahalun da aka sha na mulkin soji, ana ganin cewa wannan shine mulkin da duniya take ta raji na demokradiyya, kai kake da yancin ka zaɓi shugaba, kuma shugaban nan da yawunka zai zo ya maka alƙawuran da kake ganin cewa eh, lalle zai iya kai ka tudun mun tsira. Saboda mutum miliyan 100, mutum miliyan 200, za ka cewa ba kowa wani zai shiga cikin madafun iko na shugabancin da zai kawo nasara da kuma alfanu ga su a 'yan ƙasan. Tsirarin nan dai ne wanda Allah yake ba iko, wanda kuma 'yan ƙasa suke ba su dama ta hanyar zaɓar su, su ɗin dai ne za su iya ɗora ƙasa akan tsari na ci gaban da ake buƙata. So in ka kalli duka wannan, tun da aka yi discovering albarkacin mai, wanda bayan tattalin arzikin da shine ginshiƙan tattalin arziki na da, wanda kowa ya sani, noma ne da harkar cinikayya na ƙasa da ƙasa da kuma abin da ya shafi jima da harkar saƙa da masaƙa da sauran abubuwa, wanda su ne sana'o'i na dauri, wanda su ne suka riƙe Najeriya har aka kai matakin da aka discover ɗin arzikin mai, har aka fara ɗebo wannan arzikin mai, ya zama cewa ya yalwata kuma ya fito a matsayin Wani tsani na albarkatun ƙasar da ake gani zai kai Najeriya a tudun mun tsira. Kada mu manta cewa shi arzikin mai ɗaya ne daga cikin dubu, ko in ce 10,000 na arzuka wanda Allah ya ba Najeriya, wanda kowane ɗaya daga cikinsu in Najeriya ta dafe, ta kama, ta riƙe, ta amfani da shi yadda ya kamata, da kishi da tattali da kuma amfani da shi yadda ya kamata, to zai iya kai ƙasar a tudun da ba a yi tunani ba.
To amma me yasa duk da wayan tattalin arziki da muke tare da su a masu matuƙar yawa, Najeriya har yanzu kusan ta kasa, wato yin rashin kishi ne, ta kasa wato mai da hankali zuwa wasu ɓangarori da suke da matuƙar muhimmanci ga tattalin arziki? Tun da aka kafa Najeriya kusan har yanzu muka dogara ɓangaren man fetur, kusan kamar nan ne idan ya buɗewa.
To abin da yake kawowa, a wancan lokaci kafin a kawo man fetur, an gina ƙasar akan aiki, an gina ƙasai akan kishi, sannan an sanya ma mutanen ƙasa cewa ku yi aiki tuƙuru don ku gina ƙasar ku. So kowa tunanin shi ya za a yi a gina ƙasa. So da haka da zufar manomi, manomin gyaɗa, da zufar manomin auduga, da zufar manomin koko, da zufar mai aikin roba aka gina tattalin arzikin Najeriya. Kowa yana ganin ya ba da gudunmuwar shi da ƙarfin shi da lokacin shi da ikon shi da tunanin shi har aka kawo lokacin da aka gina. To samun man fetur sai zaman cewa wani hanya ce ta samun kuɗin shiga ga gwamnati wanda za a ayyuka na ci gaban ƙasa wanda bai buƙatan wancan aikin da ɗaiɗaikun 'yan ƙasa za su yi don haɓaka tattalin arzikin ƙasa. So da kawai wani aiki ne wanda cewa ita dukiyar da ƙasa take da shi, shi zai taimaka a je a haƙo, a tace, a saida, ruwan kuɗi su zo, a yadda a yi kasafin kuɗi a yadda za a yi da su. To wannan tafiyar da aka yi, sai ƙasar ta lura cewa don me za mu mai da hankali akan aikin gona da aikin noman koko, noman roba, noman gyaɗa, noman auduga da sauransu, ga inda kawai za a yi aiki kaɗan kuɗi su zo. Wannan abin ba wani abu ya ƙware mu ba illa rashin kishi da sanin cewa wannan sauƙin ba zai kai mu ga ci gaba samun sauƙi mai ɗorewa ba. Wani ɗan sauƙi ne ya zo wanda sai duka aka raja a kan shi, sai aka kama shi aka riƙe, sai aka sake ƙasar sakaka. Dukkan arzikin da ke kwai sai aka sake shi, ba wanda aka kama, ba wanda aka tattala, ba wanda aka san amfanin shi, ba wanda ake ganin cewa ya kamata a kama shi a riƙe, wanda ɗaya daga cikin dubban da muke da su, ƙasashen da ba su kai mu ba yanzu sun kai inda suka kai ƙwara ɗaya gare su, amma wannan ɗin shi suka kama suka riƙe, yau gashi inda suke. Bari in ba da misali da abin da shi aka gina ƙasai, abin da shi harkar noman nan. Harkar noman nan shi ƙasar Singapore, shi ƙasar Malaysia yanzu take riƙe da shi. Shi ne ƙasar Thailand take riƙe da shi. Ƙasar Thailand, ƙasar Singapore ba abin da take riƙe da shi sai harkar technology, sai harkar ilimi. To in ka ɗauki wannan ƙasashen yanzu, suna daga cikin ƙasashen a Asiya da ake magana wanda suke da ido Ƙarfin tattalin arzikin da za a kalla a duniya, sannan kuma sun fara zama barazana ga ƙasashen da suka ci gaba a duniya.
Ƙarfin tattalin arziki kuma.
Idan ka ɗauki me ya sanya, me ya ja musu, so da abin da suka kama sai ganin shine zai kai ƙasar ga tudun mun tsira, shi aka riƙe, shi aka tattala, shi aka mai da hankali akai, kuma ana binciken sauran kayan arziki. Mu ko ana kama wannan duka sauran sai aka sake su. Aka saki noman, aka saki kiwon, aka saki noman kokon, aka saki kamfanonin auduga da suke yin duka, sai aka sake su, sai aka kama harkar mai, aka kama aka riƙe. To wannan dogon zangon da aka yi akan riƙon akan man fetur da arzikin iskan gas, sai zan cewa al'ummar ƙasa sun koma da rauni, babu rauni na dagewa na yin aiki tuƙuru don gina ƙasa. Sannan sai kishin kai, ba ma kishin ƙasa ba, kishin kai kanshi sai ragu. Sai muka koma harkar tumasanci, abin da muka damu da shi kawai ai za a iya samun arziki cikin sauƙi. Idan mutum ɗaya a cikin al'umma ya je ya samo arziki, dukkan mu sai mu dawo sai mu yi layi, wannan ya kama ƙugun wannan, wannan ya kama bayan wannan, wannan duka sai mu dawo ƙarshen shi sai mu zanna. Ba za mu kauce ba sai mu sadda muga mun jawo shi ƙasa ya faɗo, sannan kuma sai mu diba ina ne wane ne yake kuma ya ɗaga mai ɗan maiƙo, sai kuma mu koma shi ma sai mu bayan shi. To sai rashin aiki, a yi aiki tuƙuru don gina kai da kuma gina al'umma sai ya ragu a cikin al'umma. To sai san ita kanta ƙasar ta ga cewa al'umma gaba ɗaya ta yi wannan, ita ma kanta ta mai da hankali kawai akan harkar mai, ya za a yi shugabanci ta samun kuɗin shigan mu gwamnati kawai ta harkar mai. Aka ƙyale Da sauran abubuwa.
Da sauran abubuwa.
Wannan ƙyale wadda aka yi mashi shi ya sanya mutanen mu kuma mu kanmu ba mu da kishin kanmu. Sannan sai muka koma kuma ita kanta ƙasai ba mu da kishinta. Babu ƙasar da ke ci gaba a duniya idan ka cire mata kishin kai. Kishin ƙasa shine zuciya, shine iska da tattalin ci gaban ƙasa yake shaƙa ya rayu.
To amma me jefa mu cikin irin wannan yanayi? Irin rashin shugabanci na gari ne ko cin hanci ne da ake ganin cewa yaro ya yi katutu a ƙasa, shi yasa Najeriya aka rasa mutane masu kishi? Kamar musamman idan muka kwatanta ko da ya dinga cewa dinga kishi da Wato manya na baya, wato irin magabatanmu irin su Sardauna, ana ganin a zamanin su ne duk wani kishi aka gani, kuma duk wani ci gaba a zamanin su aka samu ci gaba.
Ƙwarai da gaske.
Har yanzu duk wani abu za a gani wanda yake ya daɗe ana amfana, sai ka da an yi shi ne tun a zamanin su.
Su suka yi shi. Ƙwarai da gaske.
Amma mu yanzu abubuwa sun gagara, kuma in aka duba tattalin arzikin za mu ga ba za mu a taɓa kwatantawa da abin da ake da shi yanzu da kuma a da ba, duk da cewa dai yanzu yawan jama'a ma ba ɗaya ba.
Ba a haɗawa, ƙwarai da gaske. Babu. Yawan jama'a mun fi. Wato abin da ke kwai a wancan lokacin, an yi ƙoƙari ƙwaran gaske a ɗauki Najeriya a matsayin ƙasa ɗaya, al'umma ɗaya, mai manufa guda ɗaya, mai hanya, mai tsari ƙwara ɗaya, mai hanya ta samun nasara guda ɗaya. Dukkan al'ummin ƙasai sun dunkule akan kallon Najeriya, Najeriya kuma ci gaban Najeriya. Kowa na ganin ci gaban ɗan Najeriya, ko shi Ibibiyo ne, ko shi Inyamuri ne, ko shi Bahaushe ne, ko shi kowace irin ƙabila ne, kowa na ganin ci gaban wannan mutumin ci gaban Najeriya ne. Sannan kuma koma bayan wannan mutumin ƙwara ɗaya koma bayan Najeriya ne. A wancan lokacin gaba ɗayan kowa yana kallon Najeriya a matsayin Najeriya, ba a wani bambanci, uwa ɗaya uba ɗaya, sannan manufa ƙwara guda. To tahowar da aka yi, sai shugaban ɓangaranci ya fara shiga. Wannan ɓangaranci fa, kada manta, ya fara shigowa ne tun a cikin sojoji, tun a mulkin soja aka samu fara samun ɓangaranci. Waye shugaban ƙasa na soji? Wani kabila ne? Wannan kabila ne. Zaka samu cewa idan ya ce bari ya yi shugabanci na ƙasa wanda yake da wakilci akan kowane kabila da ke cikin jami'an soja, sai ka samu cewa wasu kabilun wannan bai masa daɗi ba, za su koma a cikin gidan sojan, za su koma su ware su riƙa yin zagon ƙasa har su tabbatar cewa sun kawo canji, canjin da ba a tunani a shugabanci. Amma in ka ɗauki ita kanta shi gidan gaba ɗaya, gidan soji gida ne da aka yi na uwa ɗaya uba ɗaya. In ba wani dalili na shugabanci aka yi sama ba, shine kawai irin wannan abin ke fitowa. Da kawai aka zo siyasa, ai sai kowa shi kenan ma, sai kowa ya kama cewa an fara kawo siyasa bayan mulkin Olusegun Obasanjo na shekara 1999 har zuwa shekara ta 2020 da 2003, wanda shine ƙarshen wa'adin shi. A wancan lokacin ba wanda ya zaɓi Obasanjo a matsayin shi na Bayarabe, ba wanda ya zaɓi Obasanjo a matsayin shi na Kirista, ba wanda ya zaɓi wanda an zaɓi Obasanjo ne a matsayin shugaban da ake ganin cewa zai ɗora ƙasa akan bigire na ci gaba.
Zai kawo ci gaba.
Kowa haka yi shi, a haka aka dunkule, ba magana ɓangaranci, ba magana kowa, a haka aka yi.
Addini.
Ba addini. So haka daga baya wannan mutanen da suka shigo da wannan shubuha, abin ki na ɓangaranci na addini, ɓangaranci na kabila, ɓangaranci na yanki, su ne suka dasa wata mummunan manufa, mummunan nufi wanda zai iya kawo nakasu ga ci gaban tattalin arzikin Najeriya da kuma ɗaurewar Najeriya a matsayin ƙasa wadda ake ganin za ta iya zama gagara gasan masu gasa a duniya gaba ɗaya. Kuma shine abin da ke ƙwaran mu ƙwarai da gaske.
A yanzu haka. To misali idan muka ɗauki batun tallafin man fetur nan da aka janye, wanda yake da yawa mutane suna ta ji ana magana za a janye tallafi, za a janye, tun kamun a janye, tun zamanin gwamnati ta shuɗe Ta Muhammadu Buhari, amma ita bata kai ga ɗaukar wannan mataki ba sai shi Bola Ahmed Tinubu.
zamanin gwamnati. Ƙwarai da gaske.
Tun da aka janye dai, kamar na faɗa a baya, aka yi ga cikin matsaloli wani ke ana ganin kamar har yanzu ba a fita ko kuma mutane ba su gama sabawa Yanayin da ake ciki ba.
da wannan yanayin ba.
Kuma abin da aka yi tunani, kamar yadda gwamnati ta yi wa mutane alkawari cewa janye tallafin nan zai zo ya zama alkhairi, domin wannan kuɗaɗen da ake ganin cewa ana almundahana da su za a yi Yawa, za a yi amfani da su domin su amfani mutane da yawa maimakon kalilan da suke amfana da shi.
A hannun mutane ƙalilan suke.
To amma har yanzu ana ganin har yanzu babu wani sauyi da aka gani, sai ba su suka ake tafaman cewa kamar na faɗa ɗin. Saboda haka kana ganin menene yasa har yanzu 'yan Najeriya suka kasa fara shan wannan romo?
Romon dimokuraɗiyya.
Yawa.
Shi kan shi tallafin, da yawa daga cikin masana sun tabbatar cewa akwai abin da ake ce ma an kullo rago da kura da fata buzu. So da akwai wani lauje a cikin naɗi akan harkar tallafi. Duk masana za su gaya maka cewa tallafin nan, me tallafin mai fetur? Shine gwamnati ta subsidizing, ta ba da wasu kuɗi da za su rage wahalun da ake na ɗauko man fetur daga ƙasashen waje wanda aka tace don a shigo da shi don amfanin ƙasa. Mu Allah ya ba mu arzikin crude oil ne, ɗanyen man ne, amma matatun da muke da su wanda za su tace man da ake buƙata, wanda muke da shi gwara uku nan, ba sa aiki. Na private ɗin ma da ke kwai ɗaya biyu, ba su da capacity da ake ganin za su iya tace duka man da muke haƙowa, gangonan da muke haƙowa a rana ba. Dole sai mun dogara ga ƙasashen waje wurin shigowa. So da yawa suna ganin cewa shi kanshi a dogara ga matatun man fetur na ƙasar waje, shi kanshi hanya ce da ke nuna cewa an dogara ne dan a azarta wasu, a kau da kan halin 'yan ƙasa, a azurta wasu, a kashe wa'annan matatun man fetur na cikin gida don wasu su yi arziki. Shi kan shi tallafin ana ganin cewa a wasu tsiraru ne suke zuwa suna ana ba su kuɗin, ana ba su kuɗin da su shigo da wannan man, alhalin kuma yawancinsu suna amfani da ma'aikatan gwamnati ne.
Waɗanda aikin su ne su je su tabbata an tace wannan man kuma an shigo da shi a cikin gida. To gaba ɗaya ana ganin cewa maimakon ya kasance ya concentrated ko kuma ya alakanta akan mutanen kalilan wanda su kaɗai su riƙa moruwa akan harkar da ake hada-hadar da ake, almundahanar da ake a cikin harkar, to gara a cire wannan abin, sai a dawo a bar kasuwar man fetur, ita ce za ta riƙa gyara yanayin da take ciki, shi zai riƙa gyara farashin, shi zai riƙa gyara samuwar man to inda ake buƙatar shi. Za a cire wannan dogon layi da ake yi, za a cire, za a kawo tsarin da kasuwa demand and supply, ma'ana buƙatuwa da kuma samar da shi man, shi zai riƙa samar da yanayin farashin man fetur da za a riƙa saye a ƙasa. Wannan shine babban ƙuduri da yake behind cire wannan subsidy.
To amma batun basussuka, ita gwamnati ke ta faman cewa ana ganin cewa ba taɓa yin gwamnati ciwo bashi kamar wannan ba.
To abin da ke
Cikin ɗan shekara 2, wato tana nema ta yi wa tattalin arzikin ƙasa illa. Me yasa?
Wato abin da yake faruwa, dole ka ga laifin gwamnati ƙwarai da gaske akan an yi magana bashi. Saboda mu abin da muka yarda da shi shine, tun da dai an cire hanyar da ake ganin cewa za a samu ƙasa kuɗin shiga, buƙatuwar kuɗi don gudanar da mulki da kawo romon dimokuraɗiyya, dole shi ya sanya za a cire man fetur. So da a daɗa wa'in indarorin wanda kuɗin ƙasa suke tsiyayewa, sannan a tattaro wa'annan kuɗin da ake ganin suna tsiyayewa a wani wuri, a tattala su don a yi abubuwa na more rayuwa wanda za su kawo ma ci gaban tattalin arziki da rayukan al'umma 'yan ƙasa. To a tunanin mu kenan, kuma abin da muka yarda da shi kenan. To amma sai aka samu yanayi dan kuɗin an fara amfani da kuɗin dan samar da abubuwa na ci gaba. Idan ka ɗauki project ɗin da aka yi na railway ɗin wanda aka wanda sukuk, idan ka ɗauki project ɗin da aka yi amfani da shi na gyaran ita kanta a matatan man fetur ɗin, idan ka ɗauki manya-manyan aikin da ake da su shahi yin hanyoyi da tsare-tsaren ƙara jami'o'in da aka yi da sauransu, wasu daga cikin wannan da za ka ga rarar man fetur ɗin ce aka cire aka yi wannan. Sannan kasafin kuɗi da ya lullunku wanda ake ba ma jihohi, shi kan shi rarar ce aka ƙara tura ma jihohi. To amma inda damuwa take shine, dan menene duka an cire wannan kuma za a koma ana ciwo bashi? Abin da ake buƙata da bukatun kuɗi a kowace irin gwamnati shine, ba wai kai zaka ce kana buƙatar kuɗi ba. A'a, abin da zaka yi, aikin da zaka yi, ma'ana project ɗin da kake da shi a gaba, Shi zai buƙaci cewa yana buƙatar kuɗi.
Shi zai nuna.
Ba kai ne zaka ce "A, ina buƙatar kuɗi naira miliyan kaza" ba. A aikin da zaka yi, sai ka kawo aikin, ka yi bayani akan kasafin da kake buƙata, shi zai sa kasance naira kaza nake buƙata don yin wannan aikin.
Nake buƙata,
To amma dukkan tsarin da aka ce a kuɗin ake buƙata kafin a san me za a yi da su, wannan tsari ne wanda yake sanya shakku, yake sanya damuwa. Zaka tunanin akwai almundahana ciki, akwai lauje cikin naɗi ciki, sannan kuma akwai abin da zai kawo damuwa. Kuma wannan daga cikin abin da ya sanya 'yan ƙasan suke damuwa akan wannan. Amma shi mu gane cewa fa cin bashi ba wai matsala ba ne ba. Amfanin da ake buƙata a bashi shine bashin da zaka yi amfani da shi don ka haɓaka tattalin arziki. A gane bambancin basussuka guda biyu. Akwai bashin da ake yi don a ci bashi a cinye. Wannan bashi bai da kyau, ba inda zai kai ƙasa sai durƙushewa, sai lalacewa, sai cikin halin ƙaƙa kai. Amma bashin da zaka ciwo don ka kafa masana'antu, don ka fasa haɓaka tattalin arziki, harkar noma, harkar kiwo, harkar technology, harkar ta shahi sufuri, harkar ta shahi harkar hada-hadar jirgin ƙasa da kamfanin, duka wannan bashi ne wanda ake cewa productive loan.
Masana'antu za su kawo ci gaba.
Ka ciwo shi don ka haɓaka jin daɗi da ɗora ƙasa akan bigire da ci gaba.
To mu bashin za mu ce kamar wanne ɓangare ya faɗa kenan, musamman idan muka duba ciwo bashin ake a ce za a yi kaza, amma ko ba a ganin abubuwa a ƙasa da aka ya faɗa cikin wato bashi na farko da ake cewa kawai a cinye kuɗin.
To ai Malam Aminu, bashin da ake ci a Najeriya jirwaye ne mai kamar wanka. Idan aka ɗauko kashi 20 ko 30% na wanda za a ce ga abin da za a yi, duk wanda aka gaya mu aka ce wannan shi za a yi da wannan bashin, zai yadda. Because ya tabbatar cewa wannan abin zai kawo mana ci gaban da muke buƙata. Amma sauran shi wannan da aka faɗi an san shi, kuma an san me ake ganin za a yi, 'yan ƙasa su zara ido su ga cewa yaushe ne za a yi. To amma inda damuwa take, wanyan kashi 70 ɗin baka jan an yi bayanin me za a yi da shi. Wannan shine damuwa. Kuma alhakin inda yake na bukatun a bi diddikin kadin ya aka yi, su ne 'yan majalisar dokoki da shugaban da muka zaɓa wanda suke da oversight functions, su ga cewa Ya wurin dubawa kaza da aka ce za su suke sahilewa.
Wurin duba.
Babu shugaban da zai ciwo bashi ba tare da sahilewar wa'annan shugabanni ba wanda aka zaɓa a matsayin shugabannin 'yan majalisu, ko dai 'yan majalisar dattarai, 'yan majalisar dattijai, ko kuma 'yan majalisar wakilai. Su ne suke ba da hurumin aje a ciwo, kuma sai an ga sun gamsu da cewa ga dalilin abin da za a yi, abin da za a yi da shi. In an ciwo din aka yi duka wannan, ba zai zama ƙasa ba. Ina mai tabbatar maka, Malam Aminu da 'yan Najeriya, cewa muna da arzikin ma'adani kwara guda wanda duk yawan bashin da aka ci a Najeriya, idan za a cinkuro a amfani da kashi 10 bisa ɗari na wannan ma'adanin a kai shi kasuwar duniya a saida. Kuɗin za su biya bashin mu tun daga sama da suke har su koma ƙasa, ma'ana tun daga yawan su har su koma da bashi ko na naira ko na sisin kwabo. To amma me matsalai? Yadda za a yi amfani da abin da muke da shi da gasken gaske akan amana, a yi shugabanci na kishi, a yi shugabanci na son gina ƙasa, da kuma shugabanci na da wanda za a cire cin hanci da rashawa. Kishin ƙasai shine ya shiga gaba fiye da kishin kai. Idan aka samu cewa kishin ƙasai ya zarce a gurace-gurace na azurta kai da kuma kishin kai kawai, to lalle za a iya kai ƙasar nan duk inda ba a tunani. Amma duk inda aka samu a halin da ake ciki yanzu cewa kishin kai na san azurta kai shi ya yi gaba fiye da kishin ƙasai, to lalle kam sai dai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Dan ƙasa bata hau bigirin da zai iya kai ta ci da mun tsira ba, kuma arzikin take shi arziki ne wanda sai dai ƙasashen ƙasar kullum su zuba miyau, suna yawu, suna sanya ca ga inda arziki yake, amma ba a san ga ƙoshi ga kwanan yunwa. Muna da arziki, amma matasan mu na zanne babu aikin yi, mutane na zanne cikin harkar talauci da fatara. Sannan kuma ga ƙalubale, manya-manyan ƙalubale sun dabaibaye ƙasa, ƙalubalen da suka samu harkar ilimi, ƙalubale a harkar sufuri, babban ƙalubale akan harkar tsaro, sannan kuma ga ƙalubale babba wanda shine ake ganin cewa ya yi komi illa a ƙasar, shine ƙalubale na ɓangaranci. Duk inda aka ce maka wannan ƙalubalen na ɓangaranci da rabuwa ban harkar addini, rarrabuwa akan yanki, rarrabuwa akan ƙabilanci ya shigo ƙasar nan, to wallahi babu abin da zai isa wurin lalata Najeriya kamar wannan rarrabuwar.
Allah ya sauka. To jama'a masu kallon mu, shirin Rigar 'Yanci kenan wanda ke zo muku daga nan gidan talabijin na Third Eye Africa TV. Kuma muna tare ne da Dr. Lawal Aminu Bala, wanda masani ne akan sha'anin harkar tattalin arziki da kuma harkar mu'amalar kuɗi, wanda kuma jami'i ne, kuma ce shugaba ne na wata hukuma ta musamman da ke kula da sha'anin harkar kadarori na gwamnatin jihar Katsina, wanda kuma muke duba batutuwa da dama da ya shafi batun janye tallafi da kuma irin halin da 'yan Najeriya suka tsinci kai, da kuma irin ba da shawarwari akan irin matakan da ya kamata a bi domin a ga cewa an farfaɗo tattalin arzikin Najeriya da kuma samar da ayyukan yi ga matasa, wanda ana ga ɗaya cikin abubuwan da ke jefa 'yan Najeriya cikin matsalar ƙalubalen tsaro. Da haka a wannan gaba za mu je ga hutun rabin lokaci, da muka dawo za mu duba batutuwa da ya shafi irin halin da arewacin Najeriya ke ciki, musamman ta fannin rashin ayyukan yi da kuma ƙalubalen tsaro, har ma da wasu abubuwa da ya shafi ayyukan da ma'aikatarsa ta sa a gaba da kuma irin ci gaban da aka samu. Da haka ku dakace mu, idan muka dawo za mu ɗora.
A tashar Third Eye Africa TV za ku riƙa jin sharhi da fashin baki daga bakin shahararrun 'yan jarida.
Masu tushi da lissafi da kafa hujjoji.
Kama daga Shu'aibu Mungadi, Nasiru Zaharaddin, Aminu Dahiru, Professor Usuji Madena,
Ɗahiru Kera, Naja'atu Muhammad, Muhammad Gamawa, Dr. Ibrahim Modibo,
Zubairu Idris Abdulra'uf,
Abdullahi Yalwa.
Da wasu ƙarin masana kan sha'anin siyasa da tsaro da tattalin arziki da zamantakewa a nahiyar Afirka.
To barkanmu da dawowa cikin shirin na Rigar 'Yanci. Yanzu kam za mu ɗora daga inda muka tsaya, kuma muna tare ne da Dr. Lawal Aminu Bala, wanda muke duba batutuwa da dama da ya shafi al'umma da ma ita kanta ƙasar. To Dakta, mu duba irin matsaloli da za mu iya cewa Najeriya take ciki, musamman ma arewacin Najeriya, kan abin da ya shafi rashin aikin yi, wanda yake ana ganin yana ɗaya cikin abubuwan da ya haifar da ƙalubalen tsaro.
Tsaro ƙwarai da gaske.
Duk da cewa idan muka duba ko da makarantun yawan irin jami'o'i da muke da su, akwai irin tsare-tsaren da suka rinka bullowa da shi ne za a dinga samowa da ɗalibai wani horo na musamman da suka kasance entrepreneurship, Na ga kai ƙwararre ne a nan ɓangaren.
Akan harkar entrepreneurship, don su dogara
Ko da idan sun gama karatunsu na jami'a, to suna da wani ɓangare da suka ƙware wanda za su iya, ko da babu aikin gwamnati, za su iya rayuwarsu lafiya lau.
Ƙwarai da gaske.
Haka kuma a wajen bautar ƙasa ma akwai wannan tsarin. To amma idan muka duba halin da ƙasar take ciki da kuma yanayin da matasan suke ciki, me yasa wannan abubuwa kamar ba sa aiki ne?
To alhamdulillah, Malam Aminu, abin da ke kwai, mu gaya ma kanmu gaskiya. Lokacin da aka kawo tsarin entrepreneurship, aka kalli halin da ake ciki a Najeriya na rashin aikin yi, musamman rashin aikin yi akan matasan da suka halarci makarantun gaba da sakandare, wanda ake ganin cewa suna da ilimi, suna da gogewa akan ɓangarorin na rayuwa da dama da suka karanto a waɗannan makarantu na gaba da sakandare. Amma za ka same su da yawansu bayan gamawa da bautar ƙasan sun koma cikin gidajensu, sun koma hatta ɗan abin rayuwa na yau da kullum sai sun sake koma ma iyayensu, suna matsa musu wurin buƙatun wannan al'amura nasu na yau da kullum. Sun kasa yi ma kansu wasu abun da za su buƙatunsu na yau da kullum. To ina ma a ce Ana sa ran za su yi mu wani a cikin al'umma. To wannan babban ƙalubale ne, kuma ga yawansu kullum ƙara ƙaruwa suke a ƙasan. Wannan ya sanya ita hukumar da ke kula da jami'o'i ta NUC da kuma hukumar da ke kula da NBTE ta makarantun kimiyya da fasaha da makarantun colleges na ilimi gaba ɗaya suka zanna aka yi gyaran fuska a tsarin gudanarwa na ilimin gaba ta secondary na Najeriya. Aka shigar da wannan ilimi na entrepreneurship, wanda ake sa ran cewa ɗalibi tun yana makaranta za a koya mashi yadda zai iya tsarawa da reno da tattala sana'o'i, ta yadda ba ta lokacin da ya gama makaranta zai iya samun ma kanshi aikin yi, ko da a ce babu wannan aiki da muke yi na gwamnatin tarayya da aikin gwamnati da kuma guraben aiki a kamfanoni da suke aiki a ƙasa. To wannan tsarin in ka kalle shi, lokacin da ya zo kowa ya yi murna, duk mai kishi zai ga cewa wannan tsari ne wanda zai iya kai mu a tudun mun tsira. Amma yanzu gashi an shafe sama da shekara 10 ana yin wannan abu, amma har yau ba a fara ganin wannan tsarin ya fara haifar da ɗa mai ido ba. Malam Aminu, kamar yadda ka ce, duka karatuna akan harkar da shafi wannan entrepreneurship daga gidi na farko har na uku. A farkon tun daga farko, tun daga tsara sanya wannan tunanin a cikin tsarin ilimin Najeriya, tun daga nan aka kuskure. Tun daga nan ba a yi shi akan yadda ya kamata ba.
ba a yi shi
Waɗanda suka tsara su sun ɗauka cewa vocational education, technical education shine a baka horo ta hanyar samun kwarewa akan wata sana'a ta hannu, shine ake ce ma entrepreneurship. Wannan shine farkon kuskuren da suka yi. Shi tsarin gudanarwar kasuwanci na zamani wanda ake ce ma entrepreneurship ba ɗaya yake ba da tsarin abin da ake cewa vocational and technical education, ma'ana ilimin da ake amfani da hannu da tunani don sarrafa wani kayan ma'aikaci, kila ko aikin plumbing ne ko aikin welding ko duk wani ilimi da zaka amfani da tunani da kwarewa da sana'a, fikira ta hannu don samar da wani abin da babu. Wannan ba shi ne ake ce ma entrepreneurship ba. Entrepreneurship din shi suka so su sanya, to amma sai aka kuskure, sai aka ɗauka cewa wannan ɗaya yake da wancan. Shi entrepreneurship, harkar ilimi, harkar kasuwanci na zamani, harka ce wadda take son ta canza ma mutum tunani. Babban gurin wannan shine a canza ma ɗan adam tunanin shi, a nuna mashi cewa abubuwan da suke matsaloli na al'umma zai iya amfani da tunanin shi ya gano wa'annan matsalolin, ya zanna da kanshi, ya kalle su, ya ƙididdige su, ya tantance su, sannan ya samar da mafita daga cikin waɗannan matsalolin. Ƙoƙarin samar da wannan mafitar da zai zo da ita, ita ce za ta samar da dama ta kasuwanci, abin da muke ce ma business opportunity. So da shi business opportunity yana zuwa ne idan akwai matsaloli a cikin al'umma. Duk sadda al'umma take damuwa akan wata matsala, to wannan yana nuna cewa duk wanda zai warware wannan matsalai, to shi damar kasuwa ce a wurin shi. Abin da ake so, kana warware ta, gwargwadon yadda ka warware matsalai, gwargwadon samun ruwa ɗinka, gwargwadon samun sakamakonka na samun kuɗin shiga wanda zai gina tattalin arzikinka har ka shahara ka kai wani mataki na rayuwa. To shi ne kacokam inda harkar entrepreneurship ta fuskanta, ma'ana a canza ma matasa da suke karatu a makarantun gaba da secondary tunani, su gane cewa fa za su iya zama masu kafa masana'antu da kuma kawo sauyin juyin juya hali na ci gaba tattalin arziki da warware matsalolin arziki, matsalolin al'umma ta hanyar samar da tunani, abin da ake cewa innovation, da kuma hanyar kirkira wani abu wanda za a iya bunƙasa shi, a faɗaɗa shi, sannan kuma ya game kasuwar duniya don warware wannan matsala ta al'umma da waɗannan suka gani. Sannan kuma ɓangare na biyu na gurin wannan entrepreneur shine a koya maka yadda kana da skills, kana da sana'a ta hannu. Sana'a ta hannu ba ita ke samar da aikin yi ba. Za ka ga mutum 1000 na da sana'a hannu, sun iya kaza, sun iya kaza, amma still suna zanne ba su da aikin yi. Me ya sanya? So da ba a koya masa yadda za su iya maida, ba iya masa yadda za su maida kwarewa hannun ba a matsayin sana'a. Kawai dai ga iyawar ta hannu, amma ba sanya za su maida iyawar ta hannu a matsayin sana'a da za a dogara ga ita ba. Dole sai an haɗa biyu. Kana da kwarewa ta hannu, to ka samu wani ɓangare na ilimi da ake buƙata na dogaro da kai. Amma ka zama ka samu yadda za ka yi ka dogara kanka, ka tsaya da ƙafarka, shine sai ka samu wasu ƙwararru a koya maka yaya ake kafa masana'anta, ta ya za ka iya canza wannan ilimin da kake da shi don ya zama hanya ta sana'a da za ka iya ɗaukan makanka, samun makanka, har kuma ka iya kafa, ka samu wasu, har ka iya kaiwa wani bigire, wata mataki na rayuwa da ci gaban tattalin arziki. To wannan gabai, wannan shine ma ce kaman Lokon da aka bari wanda har yanzu ba a cike wannan giɓin, gibi ne mai ƙarfi wanda har yau an rasa yadda za a yi da shi.
Kuma shi idan muka duba, za mu ga yana ɗaya cikin abubuwan da ke kawo koma baya, musamman wajen samar da ayyukan yi ga irin matasa, har ma da irin ɗalibai da ke kammala karatu.
To ai Malam Aminu, abin da yake faruwa can, an gaya musu cewa idan kuka yi wannan za ku samu kansu aikin yi. To kuma duk sun yi abin da aka ce su yi din, kuma still ga sun dawo babu aikin yi. Kaga ba za su gazgata abin da aka gaya masu ba. So da ƙarshe ma duk wanda zai yi wa'annan courses da ake ta yanzu a jami'o'i da makarantunmu, za ka cewa ɗalibai ba sa ma mai da hankali akan wannan. So da kaga wane yayi, wane yayi, wane yayi, amma har yanzu nan zaune, har yanzu an rasa yadda za a yi amfani da Kwalliya bata kuɗin sabulu ba.
Wato kwalliya bata biya kuɗin
Sannan kuma ita gwamnati a nata ɓangare kuma akwai program, tsare-tsare da aka zo da su waɗanda za su kawo dama ta samun tallafi na kuɗi, dama ta samun yadda za a haɗa ka da inda ma kasuwar take, abinda muke cewa access to finance, dama inda za a sa haɗa ka da access to mentorship, wanda za ka baka shawarwari na ƙwararru na yadda za ka gudanar da sana'a. Duk gasu an zo da su, amma wa'ancan ɗaliban har yanzu ba san ta yaya za su samu wannan daman ba. Sannan kuma ba su damammakin ba su kai yawan da za su iya gabe garin duka ɗaliban da suka gama wa'annan makarantun ba ko wannan horon da suka samu na harkar entrepreneurship ba. Kuma har yanzu zukatan 'yan ƙasai, matasan ɗaliban da suka gama makarantun, bai cire ba, bai tashi ba daga aikin gwamnati. To kaga tunda dai ba a cire canza musu tunanin cewa ba kar ku dogara aikin gwamnati, ku yi tunanin ya za ku sanya tunaninku da ma'aikata sana'a ku, sannan ku kafa sana'a da za ta rene ku don tahiye muku ma dogaro da albashin gwamnati. To kaga inda an samu wa'in nasarai, to da zaka samu cewa ba wanda zai matsa mu gwamnati ba mu in a ce ku zo ga aiki, cewa za su ba mu yi, nawa ne albashin? To kaga kenan ba a samu nasara wurin canza ma mutane tunanin cewa ba za ku iya dogaro da kanku ko da aikin gwamnati ko ba aikin gwamnati. Ya zan
To amma dakta, me yasa irin wannan matsalolin da ya shafi rashin ayyukan yi da kalubalen tsaro ne ya fi kamari a arewacin Najeriya? Idan muka duba kamar yamma, kamar ko su gwamnoni da ke kudancin ƙasar nan, za ko da sukan yi ƙoƙari su yi tarurruka ne, daga sun ga wata matsala ta tunkaro su, za ga ba sa bacci sun ga cewa sun yi maganinta. Me yasa mu arewaci muka kasa yin wannan?
Malam Aminu, abin da ke kwai, na yadda cewa kudancin Najeriya sun fi arewacin Najeriya yunkuri da ƙoƙari wurin gabatar da tsare-tsare da kuma fuskantar ƙalubale da za ta shafe su gaba ɗaya, su dunkule wuri ɗaya su fuskanci ƙalubale kwara kwara guda da zai game su, da zai samu matasan su ko al'umma su gaba ɗaya. Sun fi mu gaskiya mai da hankali a wannan. Amma wannan ba shi kaɗai ne dalilin da ke sanya ba su wa'in matasan sun na kudancin Najeriya sun fi mu samun damarmakin da ake samu na kawai sana'a masana'antu da kuma ci gaban tattalin arziki da samun aikin yi a tsakanin matasa. Ba shi ne kaɗai dalili ba. Dalili na biyu, abin da suka fi mu shi ne su dama can ba a gina al'ummar ba akan dogaro da wani. Dama can tun a gida an gina kowa, in magidanci ne yake gina renon 'ya'yan shi, zaka samu cewa babban ɗa da manyan 'ya'ya da suka samu nasibi, kowa dage yake jage ya nemi nasibin shi na kanshi. Idan ya tashi a gidansa ya ga mahaifin shi, iyayen shi da arziki, zaka ƙoƙari yake shi ma ta yaya zai yi ya gina nashi da kanshi. Iyayen sai su tallafa musu. Sannan bayan wannan akwai kungiyoyi na ci gaba. Za ga ƙungiya wani lokacin kungiyoyi na masallatai ko kungiyoyi na addini irin masallatai, ko kuma kungiyan coci-coci, ko kuma ƙungiyar 'yan kasuwa, ko ƙungiyar 'yan wasu sana'a iri ɗaya, kamar a ce ƙungiyar 'yan gwangwan ko ƙungiyar 'yan walda ko ƙungiyar manoma, ko duka wannan ƙungiyoyin suna nan suna neman mutanen da za su shigo da su a cikin ayyukan da suke yi don su koya masu kuma su nuna masu hanyar da za su bi don su samu tudun mun tsira. Sannan bayan nan akwai kamfanoni wanda duk mafiyancin kamfanonin da ke a Najeriya a wannan ɓangaren suke. Wa'annan kamfanonin suna ba su damammaki: ku zo ku internship, ku zo mu koya muku tsari na gudanarwa da ake yi kafa masana'anta da renanta da kula da ma'aikata a ma'aikata da kula da kuɗin shiga da yadda ake tallata kaya da yadda ake yin samar da kayan, duk mu koya muku ku gani a aikace. Sannan in kun fita ku tafi ku nemi jari don ku samu ku kafa naku. Sannan duk bayan wannan sun fi mu wayewa da kwarewa da kuma sanin tallafin da ke shigowa da ƙasa da development partners, ma'ana masu taimako na ƙasa da ƙasa, kila bankuna ne na ci gaba ko kuma foundations na ƙasashen duniya. Sun fi mu kwarewa akan yadda su je su yi irin wannan tallafin, sannan kuma su gina kansu don samar da irin wannan abubuwa. Sannan abu na ƙarshe, kamar da kai magana shugabanci, da yawa daga cikin gwamnatocin su suna dunkulewa da 'yan majalisu din da kuma ba haɗuwa kawai ake a dunkule wuri ɗaya a fuskanci matsala kwara ɗaya don a samar da mafita. To unless mu kanmu a arewan mun dawo mun kalli cewa na farko a yi kira ga matasanmu su gane cewa fa za su iya gina kansu da kansu ba tare da dogaro da wani ba, ba tare da jiran tallafin gwamnati ba, ba tare da jiran tallafin ɗaiɗaikun ba. Za ka iya gina kanka kuma ka inda ba a yi tunani ba.
Kuma sannan a ɗora ka
Sannan a ɗora ka akan hanya. Sannan kuma na biyu, su gane cewa duk wanda ake suke ganin cewa yana da wani ilimin da zai ba su shawara Wanda za su samar da mafita akan kansu, samu kan su aikin yi, su samu kansu hanyar yadda za su dogara da kansu, su je su tuntuɓi waɗannan mutanen, su je su neme shi. Da yawa daga cikin tun da muka taso muna da abin da muke ma business support services, muna ta bada irin wannan shawarwarin ga matasa ta kafafen sadarwa na Facebook ne, Twitter da sauran abubuwan da muke da damammakin da muke muna yin tarurruka don mu wayar matasa da kai ta yadda za su iya kafa masana'antu. Amma abin da zai baka mamaki, abin takaicin, duk da muka ce za mu yi wannan, kashi 70 na mutanen da suke zuwa mutanen 'yan kuɗin da ke zuwa.
Ka gani mu an arewacin a baya.
Na farko, ba su yadda da abin da muke da shi ba. Su ba su yadda da abin da za mu iya ba. Amma wa'annan su sun gan mu, sun yadda da kwarewar mu, sun yadda da ci gaban da za su iya tapping daga wurin mu don su gina kansu. Amma mu da muke da abu a hannun mu, ba mu san ba mu ba mu shi daraja ba, ba mu riƙe shi ba, ba mu tattala shi ba, kuma har gobe hankali mu na can a wurin gwamnati, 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 gwamnati. Alhalin kuma gwamnatin dambu ya yawa wanda bai jin mai.
Baya Jin mai.
Babu damammakin da za a baka wannan damar. Kuma ba magana in kana neman arziki da gina tattalin arziki, aikin gwamnati baya gina tattalin arziki. Duk wanda kaga yayi ta arziki wanda zaka iya faɗin shi a matsayin arziki a gwamnati, kashi 70 bisa ɗarin su sata kuɗin gwamnati suka yi.
To dakta, bari mu duba batun ita kanta wannan wata hukuma da kake shugabanci a yanzu haka. Ita wannan hukuma, duk da cewa abu ne hukuma ce ta shafi kula, sabuwar hukuma ce wanda aka kafa ta, kuma na san an kafa ta ne domin a ga cewa wasu irin kadarorin gwamnati an zo waɗanda musamman waɗanda da ƙila ba sa amfani yanzu a ga cewa sun dawo da ransu kuma sun kawo sun bunƙasa tattalin arziki.
Sabuwa.
Ita wannan hukuma taka, ita yaya yanayin fasalinta, kuma sannan ya ka same ta, ya kuma yanzu aikin ta yake tafiya?
To alhamdulillah, Malam Aminu, ina son masu kallo da saurare su sani cewa hukumar kula da kadarorin gwamnatin jihar Katsina, wadda ake ma Katsina State Asset Management Agency, wadda ni ne nake shugabanta ta, hukuma ce da mai girma gwamnan jihar Katsina, Malam Dikko Umar Radda PhD CON, ya kafa. Yana cikin ɗaya daga cikin sabbin hukumomin da ya kawo ƙarƙashin tsarin da ya zo da shi na public sector reform, ma'ana yin gyaran huska ga yadda ake tafiyar da ma'aikatu da kuma hukumomin gwamnatin jihar Katsina don a ɗora jihar Katsina akan bigire na ci gaba. A wannan yunkurin shi haifar da ita samar da ita kafa a wannan hukumar. Me yasa aka kafa wannan hukumar? Abin da ya sanya aka kafa wannan hukumar Kasama mai kula da kadarorin gwamnatin jihar Katsina, gwamnatin jihar Katsina ta zo ƙarshen jagorancin mai girma gwamnan Malam Dikko Umar Radda, ta yi la'akari da cewa gwamnatin jihar Katsina bata san kadarorin ta mallaka ba. Ba ta da wani kundi da zai iya baka wata ya tanaji dukkan yawan kadarorin da gwamnatin jihar Katsina take da shi, ba mu da shi. Sannan kuma babu wani kundin da zai bada ƙididdiga na value, ma'ana ƙididdiga na yawan daraja ta kuɗi da wa'annan Kadarorin na gwamnati suke da shi ba.
kadarorin.
Sannan kuma sai gwamnati ta fahimci cewa over time, shekaru da yawa da aka taho, yadda ake kulawa, ake sabuntawa, ake tattala, ake kula da kadarorin gwamnati, bi gine-gine ne, kamfanoni ne na gwamnati, masana'antu ne, ko kuma ofishin gwamnati, zaka cewa abubuwan sun ja baya. Yadda ake kula da maintenance, ma'ana gyaran plumbing work in ya lalace, wiring in ya lalace, harkan shuke-shuken da filawoyi da aka sanya a ma'aikatan gwamnati, daga da aka kawo shi aka buɗe wannan ma'aikata, sabon gini da komai, in ka ba shekara 1, 2, 3, ana zuwa shekara 5, in ka je wurin sai ka yi kamar ka da hawaye, saboda maintenance culture ta riga ta fita daga cikinmu. Kowa ya ɗauki kayan gwamnati kayan banza, babu mai da hankali, babu kula. Sai kasance ya kamata a yi wata hukuma kwara ɗaya da za ta kula da kadarorin gwamnatin jihar Katsina. Sannan akwai aikace-aikacen da suke da alaka da kula da kadara ta gwamnati wanda sun yaɗu a tsakanin ma'aikatan gwamnati. Idan kana magana maintenance na motocin gwamnati, an ɗauki wannan aikin gaba ɗaya yana hannun head of service. Idan kana magana akan gidaje na gwamnatin jiha, wanda kila staff quarters ne wanda ma'aikata ke zama, ko gidajen asibiti ne, ko gidajen makarantu ne, ko gidajen 'yan siyasa ne da aka tanada don kwamishinoni da sauransu, duka suna ƙarƙashin kulawa ta head of service. Wasu su kuma suna ƙarƙashin kulawa ta sakataren gwamnati. Idan kana maganan hukumar da ake amfani da ta wurin saida kayan gwamnati da suka tsufa, wanda suka zama scraps, ba su da value da za a iya adin, to ana amfani da hukumar da ke kula da kwangiloli da kuma yadda ake gabatar da kwangila a jiha, wannan cewa Bureau of Public Procurement. To wannan su ake ba suna yin wannan. Sannan idan ka ɗauki harkar tsaro, ba da security, a securing ɗin asset ɗin gwamnati, kadarorin gwamnati, babu wata hukuma a jihar Katsina. Lokacin da muka zo aka ba mu hukuncin a jagorancin hukumar Kasama, ba mu ga wata hukuma ba da take da haƙƙin kula da kadarorin gwamnatin jihar Katsina. Kaga kenan babu magana security kwata kwata ma ba, saboda rashin concentrated a wata hukuma ɗaya za ta kula da wannan. An manta da an yi tuya, an manta da albasa. Sannan kuma akwai issue na risk, ma'ana duk wani barazana da za ta iya zuwa ta samar da kadara, kila ko barazana ta accident ga motoci, ko barazana ta yin gobara ta cinye dukiya ta gwamnati, duka wannan ba a tanaji wani tsari Da za a rage asarar da aka iya yi ba dalilin samar da wannan gobara ko wannan kalubale da zai iya zuwa. So wannan tunanin yana daga cikin babban tunani guda uku da suka sanya aka kafa wannan hukuma.
To amma da aka kafa ta yanzu, yaya yanayin nasarorin
So bayan kafa ta, kamar yadda na ce, ni ne na kafa wannan hukumar. Wata 8 da suka wuce aka bani jagorancin ta. Da na kalli dokar ta kafa hukumar, aikin hukumar ya zo bangare guda biyu, pillars, ginshiƙai guda biyu. Akwai ginshiki na farko da ake ce ma asset management, tana da aikace-aikace karkashin asset management. Akwai ginshiki na biyu ana ce mashi facility management, nan ma akwai aikace-aikace. A gurguje, a asset management, bayan an ba mu shugabancin hukumar, mun setting up office, mun nemi a kawo mana ma'aikatan da za mu fara gudanarwa da shi, har muka kafa kasafin kuɗi na farko wanda aka yi a wannan shekarar da waccan shekarar na wannan shekarar ta 2025 da muke ciki. To mun mai da hankali akan abubuwa guda biyu a wannan shekara da muke ciki wadda za ta kare ɗin nan. Abubuwa guda biyu da muka mai da hankali, na farko shine mu yi policy document, ma'ana samar da dokoki da kuma tsarin gudanarwa wadda za ta guiding yadda ake amfani da kadara na gwamnatin jihar Katsina. Sannan kuma na biyu, mun mai da hankali abin da ake ce ma asset tracing and recovery, ma'ana mun yadda cewa akwai kayayyakin gwamnati da mutane suka maida a mallakin su. Kayan gwamnati ne amma sun ɗauke sun maida su a mallakin su Saboda babu doka, sannan kuma babu mai bin ba'asin su.
saboda babu doka.
Sannan kuma akwai kadarorin gwamnatin jihar Katsina da suke wajen jihar Katsina wanda ita kanta gwamnatin ba san tana da su ba. Sai muka kawo kasafi akan cewa za mu bi kadi na dukiyar gwamnati da aka maida don amfanin kai maimakon amfanin al'umma, ƙarƙashin forensic audit, asset tracing and recovery. To yanzu haka wannan abun, ganin wannan mai girma gwamnan jihar Katsina ya naɗa kwamiti ƙarƙashin shugabancin shugaban ma'aikatan gidan gwamnatin jihar Katsina, wato chief of staff, da kuma ina ɗaya ni ma kaina memba ne, da wasu mutum uku, hada shugaban kwamishinan tsaro, kwamishinan shari'a ta jiha, suna daga cikin wanda aka saka cikin wannan kwamiti, wanda mun fara bin kadi na wa'annan kadarori. Kuma yanzu haka an fara samun haske a ciki da nasibi, saboda akwai kadarorin da muka gano wannan mallakin jihar Katsina ne, wasu a Kaduna, wasu a nan birnin tarayya Abuja, wanda an fara tracing, an fara ƙoƙarin za a maida ita dawo da su a wannan. Sannan kuma bayan wannan abu da muka sa, sai muka ce to duk wani gida wanda yake da gwamnatin jihar Katsina ne, za mu je mu yi abin da muke ce ma geomapping, mu yi mapping din shi ta hanyar wanda technology, mu yi identifying din shi, mu yi valuing din shi, mu ga nawa ne kadarar da yake shi yanzu, sannan mu yi maintenance need assessment, nawa ne za a iya kashewa in ana son a sabunta su, a gyara su, a daga darajar su dan su zo sama sun amfani al'umma, sun amfani gwamnati. To shine aikin farko yanzu muka, yanzu haka an ba mu abu, mun fara wannan aikin, an fara wannan valuation. To daga cikin aikin da ke kwai na wanda ƙarshen wa'in ginshiki na asset management, muna da aikin da zagayawa ma'aikatun gwamnatin jihar Katsina da kuma ciki da waje don mu gano kadarorin gwamnatin jihar Katsina, mai valuing ɗinsu, ma'ana mu sabanta kuɗinsu, mu gani nawa ne yanzu darajar su, kimar su ta kuɗi, sannan mu sanya wannan a cikin abin da ake ma asset register, cikin kundi wanda zai ɗauki duka kadar da muke da ita.
To Allah ya tabbata.
Sannan kuma bayan wannan muna yin abin da ake ma asset audit, ma'ana bin bibiya na kadarorin gwamnatin da aka yi a ma'aikatu, mu ga cewa ya ake amfani da su, sannan suna nan, in ana suna nan wani aiki suke. Sai abin da muke ce ma asset repurposing, ma'ana kadarar gwamnatin da aka aje ba a amfani da ita, mu ga ya za mu juya ta, mu maida ta ta yi amfanin al'umma don amfanin a 'yan ƙasa.
To Allah ya tabbatar mana, dakta.
Amin.
Na san abubuwan da yawa.
Eh, kwarai da gaske, gaskiya.
Insha Allah wani lokaci dai kam za mu ci gaba.
To insha Allah muna fatan za mu zo mu feɗe biri har wutsiya akan ita wannan hukuma da kuma amfani da za ta jama ita al'ummar jihar Katsina da kuma ita kanta gwamnatin jihar Katsina.
To alhamdulillah.
Ina godiya kwarai da gaske, malamin.
To jama'a masu kallon mu, duka duka iya abubuwan da za mu kawo muku kenan a cikin shirin na Rigar 'Yanci na wannan rana. A madadin shi bakon namu ne, wato Dr. Lawal Aminu Bala, wanda shine saba wato shugaba na wannan ta hukuma ta Kasema ake ce mata ne?
Kasama.
Kasama. Wato da ke kula da sha'anin harkar kadarori na gwamnatin jihar Katsina, wadda ke sabuwa ce, kuma shi ya fara shugabancin wannan hukuma. Da kuma sauran batutuwa da muka dudduba wanda ya shafi batun wato irin basussuka da kuma irin tallafi, har ma da abin da zai kawo ci gaba ga matasa da kuma ƙasar mu baki ɗaya. Da haka dakta, muna godiya da wannan.
Ina godiya kwarai da gaske, malami. Na gode, Allah saka alheri. Masu kallo, assalamu alaikum.
Da madadin kuma sauran abokan aiki waɗanda su tallafa domin gane da shirin ya zo muku, ni Aminu Dahiru na shiga na gabatar nake cewa mu jima da yawa.